Masu kallonmu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Laraba, 21 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 da muke a ciki, miladiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda ba shi da bambanci da 12 ga watan Sha'aban na shekarar 1445. Hijirar ma'aiki annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Ga labaran duniya, sai dai kafin sannan ga muhimman kanin su. Majalisar Dattijai za ta binciki yadda gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta kashe tiriliyan 30. Hukumar kwastam za ta rabe al'ummar ƙasar nan shinkafa da ta ƙwace ta hanyar fasa kauri. Rundunar sojojin ƙasar nan ta ce ba ta da cikakkun kayan yaƙi da za ta iya yaƙi da ayyukan ta'addanci a faɗin ƙasar nan. Idan muka tsallaka labaran wajen Najeriya, ƙasar Senegal ta san da sakin fursunoni aƙalla guda 400 a daidai lokacin da rikicin siyasar ƙasar ke ƙara ƙazanta. Muna kuma tafi da labaran wasanni. Sunana Sha'aba Abdullahi. Gwamnatin tarayya ta miƙa ragamar harkokin cibiyar wutar lantarki na Zungeru zuwa ga wani kamfani mai zaman kansa na Penstock Limited. An dai bayyana haka ne a taron farko na hukumar NCP da ke tantance kadarorin gwamnati da suka kamata a sayar a bana da aka yi a fadar shugaban ƙasa Villa can a babban birnin tarayya Abuja. Ana sa rai matakin zai inganta harkar samar da wutar lantarki da bayar da gudunmawa sosai a biyan bukatun 'yan ƙasa game da makamashi. An cimma yarjejeniyar ne tun a ranar 13 ga watan Disamba shekarar 2023 da ta shige, tsakanin hukumar kula da kadarorin gwamnati BPE da kamfanin na Penstock Limited. Bayan amincewar ne hukumar NCP, kamfanin ya amince biya kashi 50 cikin 100 na kuɗin soma aikin tun a ranar 5 ga watan Janairun wannan shekarar da ya gabata. Majalisar Dattijai ta tsaida shawarar gudanar da bincike kan yadda tsohon gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi amfani da basukan naira tiriliyan 30 da ta karɓo daga babban bankin ƙasar nan CBN. Gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ta gabata ta yi amfani da tsarin babban bankin ƙasa da ake kira Ways and Means, inda ake samar mata da kuɗaɗen toshe gibin da ta samu na kasafin kuɗi a lokacin ta. Majalisar Dattijai dai ta ce yadda aka kashe waɗannan kuɗaɗen da aka karɓo daga babban bankin ƙasar na ƙarƙashin jagorancin Godwin Emefiele ba bisa ƙa'ida ba ne, ummul aba'isan matsalar abinci da ƙasar nan ke fuskanta kenan a halin yanzu. A saboda haka ne majalisar ta yanke shawarar kafa wani kwamiti da zai gudanar da bincike akan yadda gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta shige ta kashe naira tiriliyan 30 ɗin. Haka ma majalisar ta ce an ƙi ba ta takardun ne da gangan saboda ba a so ta san yadda aka yi aka kashe kuɗaɗen. Kwamitin, wanda a Laraban nan za a ƙaddamar da shi, zai kuma bincike yadda aka ba da bashin naira biliyan 10 a ƙarƙashin shirin rance na manoma, wato Rancho Borrowers. Hukumar fasakauri ta ce tana shirin raba wasu kayayyakin abinci da aka kama yayin da ake ci gaba da fama da matsalar ƙarancin abinci a faɗin ƙasar nan. A cewar jami'in hulɗa da jama'a na hukumar CSC Abdullahi Mai Wada, za a raba kayan abincin ne bayan an tabbatar da cewa za su yi amfani al'ummar ƙasar nan. Ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata da ta gabata. Ya ce an ɗauki matakin ne domin rage wahalhalun da 'yan Najeriya ke fuskanta da kuma inganta hanyoyin samun kayan abinci. Hukumar kwastam za ta taimaka wajen raba kayan abincin ne a hukumarta da kanta. Sanarwar ta ƙara da cewa za a san da tsarin da za a yi amfani da shi a ofisoshin hukumar da ke faɗin ƙasar nan tare da jajircewa wajen tabbatar da gaskiya da adalci ga al'ummar ƙasar nan. Hukumar ta ce ta sha alwashin cewa za ta gudanar da wannan aikin domin tabbatar da cewa kayayyakin sun cimma al'ummar da suke buƙata hakan. Babban hafsan tsaron ƙasar nan Janar Christopher Musa ya ce sojoji ba su da isassun kayan aiki na tunkarar 'yan bindiga da ke ci gaba da addabar mutane a sassan ƙasar nan. Janar Christopher dai ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai da ya kira can a babban birnin tarayya Abuja. Ya ce ba su samun isassun kayan aiki, inda ya ce ko da sun je siya a bakin kasuwa ba sa iya samu. Manyan ƙasashen dai su suke da kayayyakin aiki, kuma in sun je siya ba sa siyar musu, in ji shi. Ya ƙara da cewa akwai hannun wasu mutane a batun garkuwa da mutane a faɗin ƙasar nan, shi yasa matsalar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Ya ce ya kamata al'umma su tashi tsaye don ba su gudunmawar da ya kamata, inda yake buƙata da su riƙa bayar da rahotannin da suka kamata da zarar sun ga abin da bai kamata ba. Har ila babban hafsan tsaron ya ce kwamitin da suka kafa domin gudanar da bincike akan bom ɗin Tudun Biri da ya sanadiyar mutuwar mutane, inda ya ce yanzu haka an kammala binciken kuma za su fitar da shi zuwa ƙarshen wannan watan da muke a ciki na Fabrairu. Har ila dai hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta kira ga ƙungiyar ƙwadago ta NLC da ta janye ƙudurinta na shiga zanga-zangar gama gari domin samun zaman lafiya a faɗin ƙasar nan.
NLC dai ta shirya shiga yajin aiki ne da zanga-zanga a ranar 27 da 28 na wannan watan na Fabrairu a wasu yankunan ƙasar nan domin nuna rashin jin daɗin ta a halin matsin rayuwa da 'yan Najeriya ke fuskanta da wasu matsaloli. Sanarwar ta DSS ɗauke da saka hannun daraktan yaɗa labarai na hukumar Dr. Peter Ifunanya. DSS ta ce ta samu labarin akwai wasu mutane da ke shirin yin amfani da zanga-zangar wajen tada zaune tsaye da ƙoƙarin yin fatali da zaman lafiya a faɗin ƙasar nan. Sanarwar ta ce an ankarar da mu ne game da shirin da ƙungiyar ƙwadago ta yi na gudanar da zanga-zanga, yayin da hukumar ta ce aikin hukumar ƙwadago ne su yi zanga-zanga, amma a daidai wannan lokacin ƙasar nan ta fi buƙatar zaman lafiya. Idan muka tsallaka labaran wajen Najeriya, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa ta ware dala miliyan 100 domin gudanar da ayyukan jin kai a ƙasashe bakwai da suka haɗa da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Sudan da kuma Siriya. Tallafin wanda asusun ba da agajin gaggawa na Majalisar Ɗinkin Duniya ya samar a wannan lokacin shine mafi ƙanƙanta a cikin 'yan shekarun nan, yayin da ƙungiyoyin agaji ke ƙoƙarin janyo hankulan takwarorinsu wajen bayar da tallafin jin kai a yankunan da ake fama da rikice-rikice a faɗin duniya. A wata sanarwa da ofishin kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar, ya nuna yadda kuɗaɗen da asusun ke samarwa ya ragu a shekarar 2023, wanda shine mafi ƙaranci tun daga shekarar 2018. Rahoton ya ce a shekarar 2023 da ta gabata sai da tsananin buƙatar agaji a duniya suka bunƙasa zuwa dalar Amurka biliyan 57, yayin da tashe-tashen hankula suka mamaye sassan duniya daban-daban da suka haɗa da yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas da sauransu. Baya ga ƙasashen Demokuraɗiyyar Congo da Sudan da Siriya, za kuma yi amfani da kuɗaɗen agajin da aka ware wajen ɗaukar matakan magance rikice-rikicen ƙasashen Chadi da Nijar da Lebanon da kuma Honduras. Har ila yau dai a labaran wajen Najeriya, ministan shari'a ta Senegal Aissata Tall Sall ta sanar da sakin kusan mutum 400 da ke tsare a gidan yarin ƙasar. An kama su ne tare da garkame su a lokutan wata zanga-zanga da aka yi a watan Maris ɗin shekarar 2021 da kuma watan Yuni shekarar 2023 da suka gabata. Mrs. Sall ba ta yi ƙarin haske ba game da sakin shugaban hamayya Usmanu Sonko da kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar Bashiru Diomaye. Ta ƙara da cewar abin da za a iya cewa shine ba haka kawai aka yi sake mutanen ba. An yi wa kowannensu shari'a ne daban-daban bisa dokokin ƙasar da kuma takardun da aka rubuta a jiki. Ministan ta ƙara da cewa an saki fursunoni domin kwantar da tarzomar da ake fama da ita a faɗin ƙasa. Zanga-zangar Senegal kan iya kai ga kama mutane da kuma mace-macen mutane a faɗin ƙasar. Mafi kusa kuwa ita ce mutuwar da mutane uku suka yi a zanga-zangar da aka shirya gudanarwa a ranar 25 ga wannan watan na Fabrairu da muke a ciki kan rikice-rikicen siyasar ƙasar. Yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. Yanzu haka a cikin daren ana kan fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ke Ingila da kuma FC Porto a gasar kofin zakarin nahiyar Turai Champions League. Tarihi ya nuna haɗuwar tasu ta yau shine haɗuwa ta bakwai da ƙungiyoyin suka yi a tarihi. Kuma Arsenal ta yi nasara a wasanni uku, Porto ta yi nasara a wasanni biyu, kuma aka yi canjaras guda ɗaya. Ɗaya daga ɓangaren kuma wasan da ake fafata yanzu haka a cikin daren nan shine wanda Napoli ke karɓar bakuncin Barcelona a gasar ta Champions League a filin wasa na Diego Armando Maradona a Italiya. Wasa na yau da ake buga tsakanin Napoli da Barcelona ita ce karawa ta biyar da ƙungiyoyin suka taɓa fafata a tarihi. Kuma Barcelona ta yi nasara a wasanni biyu kuma aka yi can jaras biyu a tsakanin su a fafatawar. Kuma masu kallon abin da ya samu kenan, sai dai kafin sallama da buga bitar waɗanda suka gabata. Tun da farkon shirin a labaran da na karanta kun ji cewa Majalisar Dattijai za ta binciki yadda gwamnatin shugaba Buhari ta kashe naira tiriliyan 30. Hukumar kwastam za ta rabe al'ummar ƙasar nan shinkafa da ta ƙwace ta hanyar fasa ƙauri. A cikin labaran da na karanta kun ji cewa rundunar sojojin ƙasar nan ta ce ba ta da cikakkun kayan aikin yaƙi da ayyukan ta'addanci a faɗin ƙasar nan. Can kuwa labaran Najeriya tuni kun ji cewa ƙasar Senegal ta sarda sakin fursunoni aƙalla guda 400 a daidai lokacin da rikicin siyasar ƙasar ke ƙara ƙazanta. Za ku iya bibiyan mu a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya ko kuma ta kuma hara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng wanda za ku iya samu a da salida. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Aminu Almuhandis mai sadar da ku, Sha'abu Abdullahi sunana. Nake cewa mu kwana lafiya daga